Izinin mai martaba sarki, muna roƙon za a fara wannan taro. Za mu kira shehun halka, Sheikh Malam Jazuli Sheikh Bashir Kabara, domin ya buɗe wannan taro da addu'a. Shehun halka, bismillah.
Salati 10 ga Annabi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره.
Albarka, masu girma malamai na wannan makaranta mai albarka da manya-manyan baƙi da suka samu halartar wannan taro mai albarka, mai girma babanmu, shugabanmu, limaminmu, kuma sarkinmu, sarkin musulunci, muna ma barka da zuwa wannan taro mai albarka. Duba da yanayi, mu kullum muna cikin farin ciki, musamman ni da nake kansilan sarki, ina alfahari da wannan abu, duba da cewa kaf Najeriya babu mazaɓa mai tarihi kamar wannan mazaɓa ta Tudun Wuzirci, saboda a nan ne halifanmu, limaminmu, sarkinmu yake a cikin wannan mazaɓa. Shi ne yasa kaf Najeriya ba mazaɓar da ta fita, kuma muna alfahari da ita. Sannan muna alfahari ga mai martaba sarki, duba da yanayi na cewa duk inda yake, in dai abu ya zo na Alkur'ani, yana gabansa. Daga dawowarsa ya sa wannan sauka a takaitaccen lokaci, kuma gashi an zo ana gabatar da ita. Muna godiya mai martaba sarki, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara imani da tausayi. Sannan shugaban ƙaramar hukumar birni ya naɗa ni wakilci. Ni ina wakilci ne ma na mutum uku a wajen nan. Da farko ina wakilcin kaina, sannan ina wakilcin shugaban ƙaramar hukumar birni, sannan ina wakilcin mai martaba sarki. Duk da yana wajen, to ni wakilinsa ne a ko'ina. Sannan wannan makaranta makaranta ce mai ɗimbin tarihi. Duba da yanayi, yau muna wata 9 da fara mulki, da makarantar nan muka fara. Muna hawa wata 1 da hawan mu muka kawo littattafai wannan makaranta da kayan ɗalibai. Shugaban ƙaramin hukumar birni wannan sanarwar ba ta mai da wuri ba, amma ɗazu ina mai waya ina gaya mai, ya sa aka aiko da Kur'ani ƙwaya 120 aka kawo su wannan makaranta. Muna tawassuli da wannan da girman Alkur'ani. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya taimaki mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya. Assalamu alaikum.
Amin. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, masu girma 'yan majalisar sarki gaba ɗaya, wakilin Maulana shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka Sheikh Karibullah, mai girma wakilin mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Aminu Abdulsalam Gwarzo, wakilin mai girma Sagir Koki, wakilin mai girma Alhaji Aliyu Daneji ɗan majalisar jiha, wakilin mai girma Chairman na Kano Municipal Honorable Salim Hashim, masu girma manya-manyan baƙi, masu girma manya-manyan malamai da shuhunai da dukkan mahalarta wannan taron.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An kafa wannan makaranta a shekara ta 1990 miladiya. An fara ta a cikin sorayen makota har Allah ya mallaka mata mahallin kanta. Wannan makaranta yanzu tana da ɓangarori guda uku da ake koyarwa. Na ɗaya, ɓangaren safe, Integrated Islamiyya. Na biyu, ɓangaren yamma, Tafizul Qur'an. Na uku, Islamiyya ta dare. Yanzu haka wannan makaranta tana da ɗalibai kimanin 700 a ɓangarorinta baki ɗaya. An samu nasarar yaye ɗalibai da dama wanda ta kai daga cikin ɗaliban wannan makaranta har sun kafa makarantu da sunan wannan makaranta a wasu ɓangarori na wannan jiha. Wannan makaranta tana da matsaloli da ba a rasa ba. Daga ciki akwai ɓangare ɗaya da yake muna da block guda biyu ne. To akwai block guda ɗaya, ɓangare ɗaya wanda yake buƙatar taimakon gaggawa, har ta kai an ɗebe wasu ɗalibai daga ɓangaren saboda haɗarin da yake tare da wannan block kenan. Sannan kuma akwai guri da wasu magada suka mallaka wanda suka sallama mana shi cewa za su sayar a miliyan 4.5. To an samu wata baiwa Allah, Hajiya Amina Bala, ta ɗauki gabaran za ta ba da naira miliyan 4 domin mallakan wannan guri. To muna neman cikon 500,000 kenan a ba waɗannan magada domin a mallaki wannan guri. Da mai girma, a ƙarshe ina miƙa godiya ga mai girma mai martaba Sarkin Kano da 'yan majalisarsa bisa halartar wannan taro mai albarka. A ƙarshe ina miƙa godiyata da 'yan kwamitin wannan makaranta, iyayen wannan makaranta, musamman manya-manyan iyaye ga wannan makaranta, Maulana Sheikh Halifa Kariballahi da mai girma Alhaji Aliyu Harazumi ɗan Amar ɗin Kano. Kasancewarsu iyaye ga wannan makaranta da ƙoƙarinsu da dafawarsu wannan makaranta ta kai wannan matsayi da kuma samun wannan nasarar taro mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Makaranta ce wacce ta yi kama da makarantun da mai martaba sarki ke zuwa munasaba irin wannan ta saukarsu ta Alƙur'ani. Sai dai wannan makaranta, Allah taimaki sarki, tana da bambanci ƙwarai da gaske da sauran makarantu na Islamiyya da suke wannan gari namu na Kano. Wannan makaranta, kamar da makaranta ya faɗa a gurguje, ba shakka mun sami lokaci da muke sha'awar mu buɗe makaranta irin wannan a matsayinta na jili na huɗu a wannan unguwa. Ya zamanto muka sami malam nawa da ni da Naƙibi, muka same shi, shi ne Shefati da ya jawabi a gaban mai martaba sarki yanzu. Muka gaya wa mahaifina, na ce, muka ce da shi muna son mu buɗe wannan makaranta. Wannan magana mun yi ta a ranar 22 ga watan 9, shekara ta 1991. A wannan rana malam na ya tambaye ni da ni da Naƙibi, ya ce wanda suna muka sa mata? Muka ce Bashariya. Allah taimaki sarki, mai makarantar sunan mahaifinsa Muhammadu Bashir. Malam namu ya ce a tun da intisabi ne ga Malam Bashiru, to aka ba ta gyara ya koma da ita Bashiriya, tun da intisabi ne ga Malam Bashiru. Wannan da ni da Naƙibi haka muke da malam nawa a ranar 22 ga watan 9, shekara ta 1991. Allah taimaki sarki, tsarin wannan makaranta tsari ne da shi man ɗin ke kansa tun a wancan lokuta. Ya zauna a gaban Sarkin Kano Alhaji, wanda Sarkin Kano Alhaji ya bawa da kulliyar amanar iyalinsa baki ɗaya a hannun man ɗin Yalwa, da shi da Malam Kabiru na Ƙwaro suke biyawa dukkanin mutan gida karatu, tun daga mata da 'ya'ya da jikoki na Sarkin Kano Alhaji a wannan lokaci.
Wanda na san nan ɗan da tana nan da Allah taimaki sarki za ta aiwatar da wannan bayani da nake da martaba sarki. Bayan nan an buɗe makarantar Ulumuddini a 1953, wanda aka danƙa ta a hannun malam namu nan ma Alhaji Sunusi Ɗanta ta yi ta. Allah taimaki sarki, wannan makaranta ta harshe inda ta fitar da gwarazan malamai kamar irin su Dr. Mutara Atamma, su Imamun Waje Muhammad Nasir, su Malam Ƙarami da su Dr. Awwal Abdulkadir. Duk waɗannan khirrijan wannan makaranta ne ta Ulumuddin da aka buɗe ta 1953. Allah taimaki sarki, bayan nan ya dawo daga ƙasar Azhar, ya zo ya buɗe makaranta a nan Kabara, wacce take mayyaze al'amura nukta, wacce take balagiyya, nahawiyya, tasrifiya da dukkanin aloli na Arabiya, an zo an buɗe su a wannan. To bisa wannan ziri, Allah taimaki sarki, wannan ɗalibai suke yin wannan karatu. Yanzu waɗannan ɗalibai, Allah taimaki sarki, idan sarki ya tambaye su, sun san zirin Alƙur'ani. In an ce imra'atu, in an ce zaujatu, sun san zaujatu tana biye ne da mijinta da matar a munasaba abu ɗaya da aure da kuma addini. In an ce imra'atu Alƙur'ani, ana nufin wacce ba a samu tawafiki tsakanin mata da miji ba. A aure an samu tawafiki, amma ba a samu a aƙida ba. A haka zirin Alƙur'ani yake baki ɗaya.
To masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ni sunana Usman Muhammad Awwal Kabara, kuma ni ne a matsayin shugaban wannan makaranta ɓangaren tahfiz.
Na'am. To yau gashi ana gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma a wannan makaranta. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji wannan ka da ake gudanarwa karo na nawa kenan?
Alhamdulillahi, wannan sauka ita ce karo na biyar da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta. Kuma alhamdulillahi, a wannan karo muna da kimanin ɗalibai guda 52 jumlatan da suke gabatar da wannan sauka. A ciki akwai wanda suka sauke Ƙur'ani tilawatan mutum 44, sannan akwai mutum takwas wanda kuma suka haddace Alƙur'ani a ciki.
Na'am. To a daidai wannan lokaci, wani irin ƙalubale ita wannan makaranta take fuskanta?
To, alhamdulillahi, ƙalubale ba zai wuce irin ƙalubale da makarantu suke fuskanta ba. Na farko, in dai lamarin addini ne ka ce za ka tsaya a kansa, to za ka ga cewa ƙalubalen yana da yawa. Da yawa za ka ga kamar kai ne kaɗai kake son al'amarin. Amma wasu daga cikin ba'alin iyaye ko wani abu, sai ka ga uwa ba su damu ma da lamarin abin nan ɗin ba. Saboda haka dole za ka yi haka, za ka yi haƙuri, sabida zumma da abin da yake cikin ranka na ka sauke wani nauyi da Allah ya ɗora maka, shine ka sanar da 'ya'yan wato al'umma abin da Allah ya sanar da kai. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Ma'ana, mafi alkhairunku shine wanda ya san Alqur'ani, ya koye shi, kuma ya sanar da shi. Wannan shine dalili. Amma ƙalubale, makaranta tana fuskantar ƙalubale da yawa, kamar yadda aka ji bayani daga bakin shi mu'assasin makaranta na gurin zama da kuma wato abubuwan da ba a rasa ba na
To wani kira za ku yi ga mahukunta dangane da ƙalubalen da kuke?
To, mahukunta ina kira gare su lallai su bawa wato harkar ilimi mahimmanci a aikace, ba a wato faɗake ba. Ya zamto in an faɗa a aikata, saboda shi ilimi shine wato jagorar rayuwa. Da al'ummar da ba ta da ilimi, to lallai za ka ganta ta kasance a cikin duhu. Duk kuma al'ummar da ta samu ilimi, to za ta kasance tana da jagora, tana kuma tafiya, ta san inda za ta ɗaga ƙafarta, ta kuma san inda za ta ajiye ta.
To wani jan hankali za ka yi da su ɗaliban makarantar nan da suka gudanar da su?
To, su ɗalibai, kamar yadda kullum muke gaya musu a cikin makaranta cewa saukar Ƙur'ani ba daga nan ne ɗalibi ya gama ba. Kusan za mu ce daga nan ne ya sa ɗan ban neman ilimi, saboda me? Jami'ul ulumi fil Qur'ani, duk da bakin ɗayan ilimi daga gani na duniya yana cikin Alƙur'ani. To daga nan kuma za ka sa ɗan ban neman fahimtar me Ƙur'anin yake kunshe da shi. Da haka mun zaburar da su akan cewa to Kuma yanzu fage ne da za su ɗauki littattafai kuma su shiga neman ilimi daban-daban, wanda duk kuma Ƙur'ani ne ya zo da su.
Na'am, to abu na ƙarshe, me saƙonka ga iyayen yara ɗalibai?
Iyaye su sani cewa wannan nauyi ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora kowane mahaifi. Cewa lalle ne mahaifi ya ɗauki ɗawainiyar sanar da ɗansa ilimi. Saboda haka su san wannan wajibi ne a kansu wanda ya zama wato lalle su sauke shi. In sun sauke shi, to shi kenan sun fita sun rabauta. In kuma ba su sauke ba, to akwai ƙalubale a kan 'ya'yansu da kuma wato su kansu a ranar gobe alƙiyama.